'Yar iskar ƙwaila, kashi na 31. Bariki dariya ta yi tare da faɗawa Habib yadda aka yanke bikin nan da wata 2. Habib ya ce, "Wallahi Bariki, ban san me yasa ba ina son ki da Yarima." Bariki ta yi dariya ta ce, "Na gode ƙawata." Nan suka shiga tsara yadda za a gudanar da bikin, yadda za a samo ƙawayen haya. Habib ya ce, "Duk ki bar min komai a wajena. Sannan maganan gyaran jiki irin su dirka da kuma maganin mata." Bariki ta ce 'yar Maiduguri take so da 'yar Sokoto. Su ma Habib ya ce duk zai kawo, cikin satin nan za a fara. Sun yi magana sosai inda ta bi Habib suka je Maraban Jos domin ta fara haɗa kayanta wanda ake buƙata, wanda ta so kuma ta bayar. Ko da suka je suka ga Haulat da Hajiya Babba suna magana. Ganin Bariki ya sa Haulat ta nufi wajen Bariki tana faɗin, "In dai za a ga wannan to kina wajen." Habib ya ce, "Wallahi Haulat zan miki bura'u ba na so." Taɓa baki Haulat ta tana bashi haƙuri. Bariki kama wajen Hajiya Babba ta nufa tana faɗin, "Haba Hajiya ta, har yanzu fushin ake da ni?" Hajiya Babba ya ce, "Kya ji da shi, ni kin ga karki ɓata min rai yanzu da yamman nan." Bariki ta ce, "Haba Hajiya ta, ki yi haƙuri mana." Hajiya Babba ya ce, "Wallahi Bariki kina bani mamaki, da kyanki da ƙuruciyarki da lafiyarki, amma ki ce za ki yi aure, ke da rububinki ake, haba Bariki." Bariki ta ce, "Hajiya ta, a dai yi haƙuri." Hajiya Babba ya wuce yana taɓa baki. Bariki ta ce, "Godiya nake," tare da yin gaba tana nufar ɗakinta. Tana cikin haɗa kayanta sai ga Haulat ta zo. Ganin Bariki na ta aikin haɗa kaya ya sa Haulat ta ce, "Ba dai bikin ya zo ba?" Bariki ta ce, "Eh wallahi, kin ga wata 2 aka sa. Gara in fara haɗa kayana in kyautar da na kyautarwa in bar na bari." Haulat ta ce, "Haka ne, ni har yanzu ma ba a faɗa min ɗan wani gari ba ne ko sunan shi." Bariki ta ce, "Saurin me kike? Ki jira ko ma waye za ki gan shi in lokaci ya yi." Haulat ta ce, "Allah ya kai mu." Nan ta fara taya Bariki haɗa kaya. Haulat ta ɗauko wata leda, nan kayan suka zube don ledan ta fashe. Aiko ayaban roba suka fito. Haulat ɗauka ta ta ga har guda biyar, ta ce, "Bariki, dama kina da su? A baban zaba da kika daina harka da maza. Ashe kina da abin da yake ɗebe miki sha'awa." Bariki ta girgiza kai tare da ce mata, "Haulat, ki ɗauka duka na baki. Ni ban ma taɓa amfani da su ba. Yanda aka bani su haka na ajiye su don ban da abin da za su yi min." Haulat ta dinga godiya tare da faɗin, "Amma wanda ya baki ya san kina son babban ayaba tunda har ya baki su." Bariki ta ce, "Alhaji Madu ya ban su, ɗan iskan tsoho." Ci gaba da haɗa kayanta ta har ta gama, ta ba Haulat kayanta da yawa daga ciki. Ai kuwa tana ta mata godiya. Duk yanda Haulat ta so Bariki ta faɗa mata wanda za ta aura, amma Bariki ta ƙi. Ta dai faɗa mata ɗan gidan sarauta ne. Abinda kawai Bariki ta faɗa mata kenan. A kwana a tashi babu ya wajen Ubangiji Bariki ta gama istibra'i, sannan iyayenta sun yi aure. Mai martaba ya siya musu gida mai kyau 4 bedroom a unguwan Kanawa, inda a nan iyayen nata na Bariki suka tare. Nan Bariki ta ce ta bar musu gidan halak malak domin suna mata aiki yanda ya dace. Bariki ta ƙara kyau da haske domin ana mata gyaran jiki sosai. Yau bikin Bariki da Yarima bai fi kwana 10 ba. Yarima yanzu ba kullum yake zuwa wajenta ba, domin aiki sun yi mishi yawa, ga hidiman biki, ga na asibiti, ga fitinar Gimbiya Zinatu, abubuwa sun yi mishi yawa sosai. Yana ofis ya gama duba patient ya ji yana buƙatar ganin Zainab ɗin shi, don haka ya tashi ya nufi gidansu, wanda yanzu in ya zo ciki yake shiga don akwai falon baƙi a gidan. Kiran Zainab ɗin ya ce ta same shi a waje ba sai ya shigo ba. Fita ta yi inda ta same shi a mota ta buɗe ta shiga tare da gaida shi. Maimakon ya amsa mata ya ce, "Kai my princess, kin ga yadda kike ƙara kyau kuwa? Gaskiya ana gyara min ki da kyau." Murmushi ta cikin jin kunya sannan ta ce, "Kai Yarima, wani irin kyau nake ƙarawa?" Ta yi magana a shagwabance, ya ce, "Zo na nuna miki," tare da janyo ta jikin shi. Wani irin ƙamshi ne ya daki hancin shi wanda tun da ya shigo yake ji. Ko da ya janyo ta jikin shi sai ya ji ƙamshin ya ƙara fitowa sosai. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya fara weak domin ƙamshin turaren ya sa jikin shi ya fara yin sanyi. Ita ma gefenta wani iri take ji domin maganin da aka bata ya fara tsimata. Tana buƙatar namiji amma babu yanda ta iya. Dole sai mijinta bayan ta yi aure. Gashi yanzu Yarima yana son tada mata bala'i. Yarima hura mata iska ya a fuska, da sauri ta ɗago suka haɗa ido. Sumbata ya kai mata a goshi tare da furta, "I love you my princess." Da sauri ta lumshe ido cikin jin daɗi. Ganin haka ya sa Yarima ya ƙura mata ido yana kallonta tare da jin wani irin mugun santa ya ƙara shigar shi. Jin shirin ya sa ta buɗe ido a hankali. Idon ta ya sauka a cikin ƙwayar idon shi da yake kallon nata idon.
Dukkaninsu wani irin yanayi mai wuyan misaltuwa suka shiga. Ƙaran wayar Yarima ya katse su daga yanayin da suka shiga. Tashi ta daga jikin nashi da sauri ta koma ta zauna da kyau. Ɗaukan wayan ya duba, ganin mai kiran ya sa bai ɗauka ba, Zinatu ce. Bariki kam gaba ɗaya ta burkice. Dan ɗan taɓa ta ɗinnan da Yarima ya tana jin zubar ruwa a cikin fan ɗinta. Lallai ya kamata Yarima ya rage zuwa ko kuma ya daina taɓa ta. Domin in dai hakan zai ci gaba da faruwa za ta sha wuya. Ido ta limshe, ta san ba komai yake sa ta yawan sha'awa ba, sai maganin da ta sha wacce 'yar Sokoto ta bata. Yarima ne ya katse mata tunani da faɗin, "My princess, zan gudu." Bata wani sabon sim ya tare da cire nata, don baya son ta ƙara amfani da shi. Amsa ta ta ce, "Dama tuntuni nake da burin canza layi, amma ina tsoron kar Yarima ya ce me yasa. Yanzu tun da ka kawo min wani shikenan, hankali na a kwance." Sannan ya bata cek na miliyan 3 ya ce ta ƙara gyaran jiki, domin ya ga gyaran yana mata kyau sosai. Ta ce, "Yarima, ka fa ban kuɗi cikin kwanakin nan. Ka ban aƙalla wajen miliyan 7, ka ce in siya kayan akwati, kuma gashi ka ce maybe gidanku za a kawo wasu gobe ko jibi. Kai ka min, gashi kuma gidanku za a kawo, ga kuɗi kuma kana ƙara min. Gaskiya abin ya yi yawa, ka bar shi." Bata fuska ya yi tare da faɗin, "In kin ciro kuɗin ki zubar a bola," tare da ajiye mata cek ɗin a jiki. Ganin yadda ya ɓata fuska ya sa ta ce, "Yarima, ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne, na ga hidimar ta yi yawa ne sosai. Kaga ya ce, "Enough, ko me na miki kin cancanta in yi miki shi. And kar ki manta I'm your husband to be. Wa ya kamata in yi wa abu in ba ke ba? Ni a rayuwata ban taɓa kyauta ko wani abu a nuna min ba a so ba sai ke." Da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri please, na tuba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Jin ta faɗa haka ya sa shi jin daɗi. Ba komai ya sa Yarima ya bata waɗannan kuɗaɗen ba, sai sanin da ya yi su ba masu hali ba ne, sannan kuma ‘yan uwan shi za su kawo akwati. An ce ana ba da kuɗi, shi ya sa ya bata waɗannan kuɗaɗen iyayenta su ba da tukuici. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Zan tafi, sai mun yi waya." Ta ce, "Okay." Ya ce, "Kin dai ki zuwa ki ga gidanki ko?" Ta ce, "Yarima, saurin me kake yi? Ka bari har a kai ni mana." Murmushi ya domin ƙin amincewarta ya sa ya ƙara yarda da mai tarbiyya da kuma kamun kai zai aura. Saɓanin matan yanzu da sun lalace, da su ake ginin gidan da za su zauna. Tab, kun ji Yarima shi a dole zai auri ustaziya. Sallama ya mata sannan ya wuce. Bariki gida ta shiga jiki a sanyaye. Lallai Yarima yana matuƙar santa da yawa. Hawaye ne ya gangaro a kan fuskarta, tare da tausayin kanta yanda zai ɗauke ta in ya san ko ita wace ce. Ana ta shirin biki musamman gefen ango, domin dai ita amarya rufa-rufa ake ma auren, ba kowa ne ya sani ba. Ranar da za a kawo akwati sai da Bariki da Habib suka yi hayan mata guda biyar. An kawo akwati guda 24, dozin biyu kenan. Kaya ne makil na kecere ne masu tsadan gaske. Ganin yawan kayan ya sa umman Bariki ta ga miliyan 1 ya yi kaɗan. Don haka ta samu Bariki da ke ɓoye a cikin wani ɗaki. Ta ce, "Ya kamata a ƙara kuɗin nan, kin ga uban kayan da aka kawo kuwa?" Bariki ƙara miliyan 1 ta ya zama miliyan 2. Na aka ba su kuɗin tukuici tare da abin ciye-ciye da aka tanadar musu. Bayan sun fito, sista ɗin Yarima ta ce, "Kai, an ce amaryar talakawa ne amma har da ba da kuɗi miliyan 2, ai ni ban ɗauka za su ba da kuɗi 100,000 ba." Dariya suka yi sannan aka canza hiran. Bayan sun tafi, Bariki ta fito tana kallon kayan. Ita ma abin ya bata mamaki ganin kayan masu uban yawa da tsadan gaske. Yanzu ga akwati 24. Gashi kuɗin da Yarima ya bata ita ma ta siya guda 12, duka 36 kenan. Ummanta ta Bariki ta ce, "Gaskiya ki gode Allah 'yar nan. Yaron nan yana son ki sosai. Ji uban kaya, sannan ga kayan ɗaki, ya ce baya buƙatar komai. Kai, kin ji daɗin ki wallahi." Bariki murmushi kawai ta yi jiki a sanyaye, domin sai yanzu ta fara jin tsoron abin da take kullawa na auren. Da tana ganin abin kamar wasa, amma tun da har ta ga akwati yau an kawo ta tabbatar da gaske ne. Ɗaki ta ta fara rusa kuka tare da fargabar abin da zai biyo baya. Allah dai ya kyauta. Biki yakan kama amma amarya ba ta cikin natsuwa. Kullum tana cikin fargaba har ta rame saboda damuwa. Kullum ba ta da wani aiki sai kuka tare da ƙara tsanar rayuwar bariki. Tana cikin wannan kukan Yarima ya kira ta. Da sauri ta saita kanta don kar ya gane sannan ta ɗauka. Gaida shi ta yi, amsawa ya yi tare da faɗin, "Ya na ji muryar ki haka?" Da sauri ta ce, "Mura nake yi Yarima." Ya ce, "To fa, Allah ya sauƙe, zan aiko miki da magani." Ta ce, "Ai na sha tun ɗazu Yarima." Ya ce, "Okay, to Allah ya ƙara sauƙi. Ya shirye-shirye?" Ta ce, "Alhamdulillah."
Ya ce, "Za a aiko miki da kayan da za ki sa a dinner, sannan masu makeup za su zo su yi miki ranan. Lil sister ta ban saƙo in faɗa miki." Bariki ta ce, "Okay, to Allah ya kai mu." Amsawa ya da amin, sun ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama. Yana ajiye wayar Gimbiya Zinatu ta shigo tana faɗin, "Yanzu Yarima, saboda cin fuska a cikin gidan nawa kake waya da wacce zaka aura?" Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Haba Yarima, wallahi kana cin fuska ta da yawa. Mene maka haka kake yi min wannan abin?" Ganin yadda take kuka sai ya ji ta bashi tausayi. Rarrashinta ya fara yi. Gimbiya Zinatu ji take kamar ta ture shi don tsabagen kishi. Allah ya sani ba don Gimbiya Amina tana ƙoƙarin hana ta wani abun ba, to da wallahi babu abin da zai hana ta yi mai Rima muguwar tijara. Amma Gimbiya Amina ta ce ta yi haƙuri ta bari a yi auren, za ta nema mata mafita. Yarda da Gimbiya Amina da ta yi shi yasa har take ɗan jurewa, amma ji take kaman za ta mutu don kishin Yarima take sosai. Ba ta son ganin kowace mace kusa da shi. To biki ya rage saura kwana 2, inda a yau za a gudanar da dinner. Bariki da Habib sun yi hayar ƙawaye waɗanda su ne ƙawayen amarya. Cikin ƙawayen har da Haulat da Kairat. Zuwan Haulat gidan iyayen Bariki ya sa ta gane yadda Bariki ta shirya aurenta. Ta gano ta yi amfani da iyayen Bariki ne. Haulat ta kalli Bariki ta ce, "Gaskiya kin yi dabara. Ni ma ina tunanin haka zan ma Farhan. In samo iyayen Bariki." Bariki ganin Haulat ta gano komai, yasa ta ce, "In ko za ki ji shawara ta, kar ki fara yin auren iyayen Bariki. Gwara ki koma gida wajen danginki." Haulat ta ce, "Ke dai kawai a yi sha'ani." An yi wa amarya makeup na kece raini. Ta yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Gaba ɗaya makeup ɗin da aka mata ya sa ta canza. Ta ƙara wani mugun kyau. Dama yaya balle an ƙara wanka. An shirya ta cikin wani tsadaddan material mai kama da lace. An yi shi ɗinkin doguwar riga. Ƙasan kuma an yi shi da faɗi kamar wedding gown. An saka mata head maroon, kayanta kuma golden. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ƙawayenta kuma sun sha kaya red head golden. Ba ƙaramin kyau Bariki ta yi ba da ƙawayenta. 7 daidai aka turo motoci don ɗaukar amarya da ƙawayenta zuwa wajen dinner da za a yi a cikin garin Kaduna. Da yake duk 'yan uwan ango suna Kaduna. Aka ɗauki amarya aka nufi hall ɗin da ita, inda motar suna zuwa ta su ango ta zo. Don haka Yarima ya fito ya nufi motar da Zainab take ciki. Yarima da ya ganta ido ya ƙara buɗewa, ganin irin kyan da ta ƙara kamar ba ita ba. Dama ya san tana da kyau, gashi an yi mata makeup. Lokaci ɗaya kuma sai ya ji yana kishin ta shiga a yi ta kalle mishi ita. Ya daɗe a mota yana nazari akan bai so ta shiga. Ita ma a gefen amarya fargaba take kar ta shiga ta ga wanda ta sani asiri ya tonu. Jin Yarima shiru ya sa Usman ya zo yana buga gilas ɗin motar.
Buɗewa Yarima ya tare da faɗin, "Usman, gaskiya a je a ba mu mutane haƙuri. An fasa wannan dinner, su ci abinci kawai su wuce." Usman ya ce, "Yarima, ka san me kake faɗa kuwa? Please Yarima, ku fito mu shiga." Yarima ya ce, "Ka san in na faɗa ma magana bana canzawa ko?" Usman shiru ya yana nazari, can ya ce, "Don Allah Yarima, ka yi haƙuri. Ka duba girman Allah, kar ka ba mu kunya." Yarima ya dakatar da shi da faɗin, "I'm telling you, ka yi abin da na ce. Wannan umarni ne." Ƙarar wayar shi ya je ya ɗauka, ganin sister ɗin shi ce. Tana ɗauka ta ce, "Bros, ku shigo mana, kowa na jira. Don Allah ku yi sauri." Ya ce, "Sis, I'm sorry, ba zan zo ba, ku ba wa mutane haƙuri." Ta ce, "What?" Tare da tashi ta fito waje don ta ji da kyau. Hango Usman ta da Yarima a tsaye, da sauri ta nufe su. Tana faɗin, "Bros, me haka? Please ku shigo mana." Zai yi magana ta ce, "Please, ko so kake a ce akwai matsala ne?" Ya ce, "Let people say whatever they want. Ni dai ba zan shiga wannan wajen ba." Hafsat ta ce, "Bros, akan wani dalili?" Ya ce, "Gaskiya ban san a yi ta kalle min mata, ina da kishin iyalina." Hafsat hannu ta ɗaura a ka alaman takaici, don ta ɗauka wani abun ne aka yi mishi da yasa ya ce ba zai shiga ba. Motar da Bariki take Hafsat ta nufa, sai ga ta ta fito. Ganin amarya a waje yasa Yarima ya fara ma Hafsat faɗan akan me yasa za ta fito mishi da mata. Hafsat ta ce, "Bros, ni fa ba ni na fito da ita ba." Kallon Bariki ya ce, "Oya, mu je in kai ki gida." Ta ce, "Please Yarima, mu je mu shiga." Zai yi magana ta ce, "Don Allah kar ka sa mutane su yi zargin wani abu." Tana maganan tare da ƙoƙarin zubar da ƙwalla. Ganin haka ya sa ya yi ɗan tsaki tare da faɗin, "Kar ki fara cewa za ki yi min kuka a nan, don na ga kina da arhan hawaye." Babu yanda Yarima ya iya, dole ya shiga da abokan shi da amarya da ƙawayenta cikin hall ɗin. Wajen ya yi mugun tsaruwa. Wajen zama amarya da ango daban su biyu. 'Yan jarida da masu hoto sai ɗauka suke. Kowa na faɗin amarya da ango sun dace.
Dinner ɗin da aka haɗa manyan mutane ne, ciki har da mai martaba. Yarima bai san zai zo ba sai da ya gan shi shi da abokan shi. Har da mai girma gwamna da wasu masu muƙami na gwamnati sun halarta. An yi watsi da naira kamar ba za a mutu ba. An yanka kek, daga nan amarya da ango aka ce su zo su yi rawa. Nan fa suka fara takawa, duk da Bariki ba so take ba, dan tana jin tsoron ko akwai wanda ya santa a wajen. Nan aka fito ana watsa musu naira, mum ɗin Yarima ta yi musu liƙi sosai. A cikin masu liƙin idon Bariki ya sauka akan Alhaji Madu. Dam gabanta ya faɗi, musamman irin murmushin da ta ga yana sakar mata. Gaba ɗaya jikinta ta ji ya saki babu ƙwari. Yarima kamar ya lura da halin da take ciki. Gashi kuma mutane sun yi yawa, ko in ce maza, don haka Yarima ya ja hannun Zainab suka koma suka zauna. An ci an sha, kowa ya watse. Yarima ya kai Bariki gida da jikinta yake a mace ganin Alhaji Madu a wajen dinner. Ta gode Allah ta canza layi, ba lallai ya mata barazana ba. To in ya faɗa ma Yarima fa? Nan ta ji gabanta ya faɗi. Bariki har washe gari tana cikin zulumi kar asirinta ya tonu. Haulat dai da Kairat sun yi mata kara domin a gidan suka kwana, da su kuma ake komai. Bariki na kwance ta ji Haulat ta ce, "Wai lafiya kuwa na ga kin yi shiru?" Bariki ta ce, "Ƙalau nake." Haulat ta ce, "Ɗan bani wayar ki in buɗe hotspot, ban da data, gashi ina son tura abu." Password ɗin wayar Bariki ta cire, sannan ta miƙa ma Haulat wayar. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.